Babu shakka ambato sunansa na iya firgita duk wani ɗan daba tare da sanya shi fecewa don tsira da rayuwarsa. A wannan kafce, jarumi Mahesh Babu ya fito ne a matsayin shahararren uban daba wanda ya gagari dabbobi, mana ubannin dabbobi da suke yankuna daban-daban. Ba shi da wani buri da ya wuce kai ƙololo a duniyar uban dabanci tare da kawar da duk wani wanda ya shigo gabansa ko kuma ya ƙoƙarin kawo masa wasa a cikin harƙallarsa. Shi wani irin mutum ne da yake ɓoye sirrinsa, domin har zuwa yau ba wani wanda zai iya baka cikakken bayani dangane da shi. Daga ƙaramin uban daba ya zamanto babban uban daba sakamakon kasancewa a wani babban rukunin iyayen daba ko mance uban daba, wanda ta hanyar waɗannan ubannin daba ya samu damar kawar da rukunin ubannin daba iri daban-daban, wanda hakan ya ƙara mai matsayi da iko a cikin wannan rukuni nasu na dabanci. Ita wannan rukuni nasu tana sarrafuwa ne a ƙarƙashin jagorancin wani uban daba wanda yake zaune a ƙasar Malaysia, wanda kuma ya kasance wanda ƙasar Indiya ke neman sa ruwa a jallo. Daga ƙarshe dai, sakamakon kashe jagoran dabansa a garin Mumbai, hakan ya sanya shi harzuƙa tare da barin ƙasar Malaysia zuwa ƙasar Indiya domin ɗaukar fansa akan wanda ya kashe masa babban yaronsa. Wani abu da bai sani ba, ashe tarko aka yi masa, domin an tabbatar da cewa idan aka sanar da shi an kashe babban yaronsa, ba makawa sai ya shigo ƙasar Indiya. Wani abun mamaki da baku sani ba shine ashe shi wannan matashi ya kasance babban jami'in hukumar 'yan sanda na fararen kaya wanda aka turo shi atisaye na musamman cikin rukunin waɗannan daba don gamawa da su baki ɗaya.